لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور مهدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki, mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Asabar, muna 18 ga watan Ramadan, jira 1447 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 7 ga watan uku, shekara ta 2026. Lokaci ne da muke karatun Alƙur'ani mai girma wannan masallaci na Jami'ar Rahma da ke nan Kundila, wato Kundila a cikin garin Kano. A wannan wata na Ramadan wannan majalisi ke gudana na Alƙur'ani bayan sallar la'asar. Muna karanta Ƙur'ani don neman lada, sa'an nan da kuma ƙoƙarin sanin ma'anoninsa, da fatan Allah ya azurta mu aiki da shi. Idan ba ku manta ba, muna cikin Suratu Ɗaha. A jiya mun tsaya kan aya ta 76, yau za mu ɗora kan aya ta 77. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى. فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa laqad auhayna ila Musa, haƙiƙa mun yi wahayi zuwa ga Musa, an asri bi ibadi, ka tafi da bayina, wato tafiyar dare kenan, fadrib lahum tariqan fil bahri, wato ka keta masu hanya a cikin ruwa, a cikin wannan kogi, wato ka yanka masu hanya ɗariƙan fil bahri yabasan, ƙeƙasasshiya, la ta khafu darakan wala takhsha, kada ka ji tsoron riska kuma kada ka ji tsoron nutsewa. Fatba'ahum fir'aunu bi junudi, sai Fir'auna ya bi su da rundunarsa a baya. Fa ghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum. Shi Musa alaihi salam da jama'arsa bani Isra'ila Allah ya tseratar da su. Shi kuma Fir'auna fa ghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum, wato ruwa mai lullubewa ya lulluɓe su. Wannan ruwa na wannan kogi da suka shiga ya haɗe da su, ya rufe, wato ya rufe su. Wa adalla fir'aunu qaumahu wa ma hada, shi ko Fir'auna ya ɓatar da mutanensa, wa ma hada, Ba su shiryu ba, bai shiryar da su ba sai ɓata da ya sa su, domin da shi da su gaba ɗaya sun halaka. To nan za mu ga kamar wani faifai ne sabo, inda can maganar da muke yi, Fir'auna ake ta tattaunawa da shi da ya za a yi, so yake ya ƙura Musa alaihi salam. Allah Ubangiji ya nuna wa Fir'auna aya ta Ubangiji, abinda duk aka zo da shi wannan na kayan sihiri, wannan macijiya ta haɗiye su. Su 'yan sihiri da aka gayyato suka yi imani da ainihin Musa, suka yi imani da Allah da manzancin Musa. Wannan ya sa Fir'auna kuma ya rikice, yanzu kuma ya rasa me zai yi, sai cewa kuma abu ya juya wanda za a yi masa kyauta, sai kuma magana kisa, daddatsewa, a wato yi masu ukuba iri-iri. Wannan a wannan lokaci duk abin da muka karanta mun ji, wato ainihin a shi Musa alaihi salam ya ci gaba da masu wa'azi cewa wanda ya bi Allah ga makomashi, wanda kuma ya kangare ga inda zai tafi. To bayan nan duk da ya gama, a cikin kisar ba a yi mana bayani ƙarara shin mutanen nan shi ukubar da ya ce zai masu ya yi masu ko bai sami dama ba, tunda a wannan lokaci mun ji cewa ya ce zai masu kaza, zai masu kaza. Su kuma suka ce duk abin da za a je a yi, duk abin da zai hukunta ya hukunta, sun riga sun imani da Allah. Daga nan mun ji ƙarshen wancan faifai kenan. Yanzu inda za a ɗora mana, inda za mu ji yaya aka yi ƙarshe, tunda Fir'auna yana so ya dole shi sai ya nuna dai shi ne, kuma so yake dole sai ya ja da Musa alaihi salam. To shine Allah zai ba mu labarin yadda lokacin da ya kuntata ya matsa ma Musa da jama'a sabani Isra'ila. Shine Allah ya ce wa laqad auhayna ila Musa an asri bi ibadi. Wato ainihin haƙiƙa mun yi wahayi zuwa ga Musa lokacin da muka ce ya tafi tafiya ta dare da shi da bayina, wato bayin Allah su ne bani Isra'ila. Ya tafi da su wato tafiya ta dare a nan da ake nufi, wato ya tafi da su da daddare don kada ma wani ya gani ya san me kulle-kullensu. Umarni ne daga Allah, manzanni ba sa gudu, ba sa tsoro, kuma ba sa jefa al'ummarsu cikin damuwa sai abin da Allah ya masu umarni. Wannan umarni ya zo cewa ya fita da al'ummarsa ya bar wannan gari na Misra. Wannan umarni ya zo tun da umarni ne daga Allah, ya san Allah ba zai bar shi ba, Allah zai zama tare da shi. Kuna ganewa da kyau. Shine Ibnu Kasir a nan ya kawo mana cewa a wancan lokaci shi Fir'auna ya fusata fushi mai tsananin gaske, yana ganin duk yadda zai kamar sai ya halaka Musa da jama'arsa. Saboda haka har yake cewa a can cikin suratul Shu'ara, yake cewa inna ha'ula'i la shirzimatun qalilun wa innahum lana lagha'izun. Wai waɗannan wasu 'yan mutane ne tsirare, ba su taka kara sun karya ba, ko saboda haka wa innahum lana lagha'izun, su sun fusata mu kenan ba za mu bar su ba. Summa lamma jama'a jundahu wato wastawsaqa lahu jaisha. Lokacin da ya ga abin da aka yi a wancan taro, Allah ya ɗaga Musa, wancan 'yan sihiri su ma sun zo sun musulunta. To fa sai ya aika ya sake wata shela. Da can shela na tattaro 'yan sihiri ne, yanzu kuma sojoji za a tattaro, sojoji dubbai. An kawo Isra'iliya da yawa. A ƙur'ani ba a gaya mana adadin sojojin da ya tattaro ba, amma dai ya tattaro sojoji daban-daban masu yawa, saboda yana so ya zo a gama da Musa da mutanensa gaba ɗaya. Wannan tattaro sojoji da ya taho da su, a dai cikin suratu Shu'ara Allah ke cewa fa'at ba'ahum mushriqin, sai suka bi bayansu, wato ainihin da safe lokacin huduwar rana. Shi Annabi Musa alaihi salam ya fita da mutanensa da daddare, kamar yadda muka ji a wannan nasi. An asri bi ibadi, ka tafi da bayina tafiya ta dare kenan, tafiyar dare ta ke ce ma Isra. To ka tafi da su cikin dare. Ya fita cikin dare a wannan lokaci, Ba sa so a sani, dan ake cewa mutanen su Bani Isra'ila har suka riƙa yin aran kaya na Ƙibɗawa, kayan ado, da nufin kamar unguwa za su, wani biki za su, wani taro za su, kar a fahimci gudu za su yi su bar garin. Suka riƙa aran kayan ado na su Ƙibɗawa mutanen bani wato Fir'auna. Wannan tafiya da suka yi shine Fir'auna shi kuma ya tattaro sojoji, rinduna irin tashi, ya biyo bayansu da safe, wato gari lokacin da rana ke fitowa, inda ɗulu'i shamsi. Falamma tara aljam'ani, lokacin da suka yi ido biyu ga rundunar Musa alaihi salam, wato ainihin Bani Isra'ila tare da shi da su, yana gaba suna bin sa, sannan kuma ga kuma shi can Fir'auna da tashi rundunar, duk suka ga juna ga su nan. Ma'ana mutanen Musa alaihi salam ba su fara shiga ruwa ba, su kuma ga su, abin da Bahaushe ke ce ma gaba kura baya siyaki, gaba wato ruwa ne na wannan Bahar Maliya, nan kuma bayan runduna ce ta Fir'auna. A daidai lokacin nan wato ainihin tara aljama'ani, qala ashabu Musa inna lamudrakun. Mutanen Annabi Musa suka ce lallai mu waɗanda za a cimma ne, wanda za a riska ne. Ƙala, sai Musa alaihi salam ya ce kalla, a'a, inna ma'iya rabbi sayahdin, lallai Ubangiji na yana tare da ni, zai shiryar da ni zuwa daidai, zuwa tsira. Allah na tare da ni da ganinsa da jinsa da ikonsa da saninsa da tallafinsa da komai. Saboda haka kar ku damu kenan, ya kwantar masu da hankali. Ka san babu tashin hankali, gaba daga ruwa ne in ka ɗauka halaka za ka yi, baya kuma in ka jiyo runduna ce kashe ka za a yi. Wato ba ƙaramin ayoyi Musa alaihi salam ya gani ba, ƙalubale iri-iri ba wanda bai gani ba. Haka aka ci gaba. Saboda haka wa waƙafa Musa wato bi bani Isra'ila al-bahara amamahum. Musa ya tsaya gaban wannan ruwa na kogi, sannan a gabansa gashi nan, wa Fir'auna wara'ahu, Fir'auna kuma da rundunarsa a bayansa. Fa inda zalika auha Allahu ilai, to a nan ne Allah ya ma Musa wahayi, ya ce fadrib lahum tariqan fil bahri yabasa, ka daki wato da wannan sanda taka, ka daki wannan ruwa, wato za a sami hanya kwandagas a wannan cikin ruwa ɗin, shine yabasan. Ruwa ne wanda kowa ya sani kogi ne a gaban shi, amma ka dake shi, yana duka sai ga hanya 12 kamar kwalta. Ruwan nan ya mulmule, ya cure, ya zama kamar duwatsu. Nan kuma hanyoyi ne ƙarƙashin duwatsun ga sanan haka. Kun ga wannan, in ba Allah ba zai wannan? Wadarabal bahara bi asahu, ya bi umarnin Allah ya daki wannan ruwa da sandarsa. Wa qala in falaqa alayya bi iznillah, ko in falik alayya bi iznillah, ya ce ya kai ruwa ka kekkece da izinin Allah, ka kekkece man in sami hanyar wucewa da izinin Allah. Fanfalaka fa kana kullu firqin ka daudil azim. A cikin suratul Shu'ara Allah ya ce ruwa ko sai ya kekkece, ya dudunkule, aka sami kwalta kwandagas, wato ya zama wato ka daudil azim, kamar manya-manyan duwatsu haka ruwan ya koma. Nan kuma ga hanya ba laka ba taɓo ba ruwan ba komai. Ku dubi iko na Ubangiji, yadda Allah ke tsamar da bayansa daga sharrin masharranta, daga zaluncin azzalumai. Wato saboda haka ai a wannan lokaci fa arsalallahu riha ala ardil bahri ay falafahathu hatta sara yabasan ka wajhil ardi. Allah ya aiko da wata iska bayan ruwa ya ci cure, aka aiko da iska ta busar da wurin, ya bushe fayau, ba ma wani alamar ruwa da zai firgita mai bi ya ji tsoro ko zai kafe ko zai luma ciki, duk babu. Iska ta busar da wannan wurin nan take. Walihaza qala fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan la takhaf la takhafu darakan. Allah ya ce kar ka ji tsoron riska, wai ga sunan bayan ka suna bin ka za su riske ka, kar ka ji tsoro. Eh, wala takhsha, kuma kar ka ji tsoro min albahari an ya gari qaumaka, wai shi ko tekun wannan ruwan in ka shiga da mutanenka Za su nitse ciki. A'a, kar ka ji tsoro. Kuna ganewa? Daga nan shine Allah ya ba mu labari, fa atba'ahum fir'aunu bi junudihi, wawanka fir'aun da shi da rindinarsa, fa atba'ahum, sai suka bi bayan su, wato suna ganin za su iya cin masu kenan. Suna gama shiga na farkon can, sun gama fita su, wato ainihin Musa da mutanensa sun gama fita gaba ɗayansu, bani Isra'il. A kan idansu suna gani, shi kuma Fir'auna da rundunar nan tasa ya shiga, ya gama shiga. Nan sun gama shiga, can ba su fara fita ba. Shi kenan, daga nan Allah ya ce faghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum, wato ruwan nan na wannan kogi ya lulluɓe su, ya rufe su, allazi huwa ma'arufun wa mashhur, wanda yake sananne ne, shahararre, kowa san ruwa ne dama. Ruwan ya sake dawowa yadda yake nan. Wa haza yuqalu inda al-amr al-ma'ruf al-mashhur, ana faɗin wannan a duk wani abu irin na shahararre sananne, akan faɗi wannan da aka ce fa ghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum. Haka nan a wata can irin wannan aka ce wal mutafikata ahwa fa ghashaha ma ghasha. Kaga maimaita kalmar kenan. Abinda zai lulluɓe su na ruwan ya lulluɓe su yadda ba wani wanda zai iya motsawa. Kaga haka ake, wato kamar yadda can ma wata aya Allah ke cewa yaqdumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahum an-nara wa bi'sal wirdul mawrud, wa bi'sal wirdul mawrud. Kaga an maimaita kenan ko? Haka Laraba suke magana, abin da ya same shi ya same shi, ya gama da shi. Nan take aka gama da ainihin wato Fir'auna da mutanensa, suka zama tarihi, gashi muna karantawa. Allah ya ce wa adalla fir'aunu qaumahu wa ma hada. Shi dai Fir'auna, wato ainihin adalla qaumahu, ya batar da mutanensa. Wancan mutane nasa na Kibdawa, yadda aka taho duk ya kamata su sami aya tun da irin yadda aka taho su watsar da Fir'auna, ba su watsar ba. Shi kuma kullum ba wata hanya da ya nuna musu ta shiriya, duk da yana faɗi cewa wai zai shiryar da su hanya ta daidai, sabilar rashad. Ba wata hanyar shirya da ya taɓa nuna masu sai hanya ɓata da halaka, su kuma suka bi shi. Shine Allah ya ce wa adalla fir'aunu qaumahu wa ma hada. Ba su shiryu ba, ba su bi daidai ba, har wannan halaka ta zo musu, suka halaka akan haka. An gane nan? Mu je mu ji gaba mai Allah ya ce.
يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي، ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى. وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce ya bani Isra'ila, ya ku bani Isra'ila, qad anjaynakum min aduwwikum. Hakika mun tseratar da ku daga maƙiyin nan naku, shine Fir'auna. Wa wa'adnakum janiba turil ayman, sannan muka yi muku alƙawari na haɗuwa a wurin dutsen Ayman, wato dutsen nan na Dur Sina kenan, wanda yake dama da wato ainihin shi dutsen. Wa nazzalna alaikumul manna wassalwa, sannan muka saukan maku da alman, ita ce darba, wassalwa, a matsayin abinci wanda za ku ci gasasshe. Wannan kuma salwa darba, wato ainihin 'yan abin nan ya ake kiran su, fakara, salwa, wasu tsuntsaye ne masu daɗin nama. To duka muka saukan maku ku ci a matsayin ni'ima. Kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan abin da muka azurta ku da shi na halal. Wala tadagaw fihi, kar ku ƙetare iyaka ku je ku ci wanda yake ba shi ba na haramun. Fa yahilla alaikum ghadabi, sai wato ainihin azabata ko fushina Sai ya sauka akan ku. Wa man yahlil alaihi ghadabi, duk wanda fushina ya auka masa ko ya sauka akan shi, faqad hawa, hakika ya halaka. Wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma tada. Lallai ni mai yawan gafara ne ga wanda ya tuba daga abin da ya na ba daidai ba, wa amana, ya imani, wa amila salihan, ya aiki na ƙwarai, thumma tada, sannan ya shiryu, ni mai gafara ne gare shi. To wannan Ibn Kasir ya ce ni'imomi ne da Allah ya ma Bani Isra'ila. Allah yake goranta masu, yake daɗa gaya masu ni'imomin masu yawan gaske, kamar yadda muka ji a wannan aya. Kaga ni'ima, kana tare da maƙiyinka yana ta zaluntar ka, ka rasa yadda za ka yi da shi, a kan idonka a halaka shi, kai kuma a tsere da kai. Akwai ni'ima da tafi wannan ni'ima? Wannan abin da aka yi Bani Isra'ila kenan, wanda abin da za mu ji a gaba, inda za ka san annabawa da duk wanda ya kama hanyar su, to kada ya taɓa cewa wai ya kai wata gaba zai huta, ko kuma a'a, an gama. Kaga da rikicin da ake da Fir'auna har aka kai ga halakarsa, kila da sai ka ce to yanzu Annabi Musa fa zai huta, gaba ta zo yanzu da zai miƙe ƙafa yanzu ya huta, kuma shi kenan ya ji daɗi, ko ba sauran wani ƙalubale. To bari ku ji yanzu abin da zai faru, ko Bani Isra'ila, ku duba, yanka mazansu ake, matansu kuma mai da su bayi. Har cikin wannan azaba suke tsawon shekaru. Ya kamata a ce wannan ni'ima da Allah ya masu na halaka maƙiyinsu da tsamar da su ya zama masu darasi na godiya ga Allah da sauraron abin da Musa zai zo musu da shi na shiriya su bi. Shi ne nan ake tuna masu, ku Bani Isra'ila, ku sani fa, qad anjaynakum min aduwwikum, mun tserar da ku daga maƙiyanku. Ko ba maƙiyansu ba ne? Fir'auna, wanda zai kashe maza, ɗa, mace da ɗanta, a raba ta da shi tana ji tana gani. Akwai hukuba da ta wuce wannan? Su kuma mata ba a mai da su komai ba. Wannan shine Allah ke goranta masu, ya tseratar da ku daga maƙiyanku, wato ainihin Fir'auna kenan da rundunarsa gabaki ɗayansu. Ibn Kasir yake cewa haisu an jahum min aduwwihim Fir'aun wa qarra ayunahum min, aka tsaye, wato aka halaka ainihin, wato ainihin shi Fir'auna da ainihin al'ummarsa, aka sanya masu sanyin ido. Dan akwai sanyin ido, maƙiyinka da ya buwaye ka, ya zama kai a tseratar da kai, a halaka shi a kan idonka kana gani, za ka ji daɗi ko ba za ka ji ba? Abin da aka yi musu kina ka ce wa hum yanzuruna ilaihi wa ila jundihi, suna kallon Fir'auna da shi da rundunarsa, qad gharaqu fi sabihatin wahida, safiya guda gaba ɗayansu aka nitsar da su cikin wannan ruwa. Lam yanju minhum ahadun, mutum ɗaya tak bai iya tsira ba daga cikinsu. Ai wannan kaga babban nema ce ga Bani Isra'ila, ko? Kamar yadda Allah ya ce cikin Suratul Baqara, wa aghraqana ala fir'auna wa antum tanzurun, muka nitsar da mutanen Fir'auna, ku kuna tsaye kuna kallo, kuna tsaye a bakin gaba, aka nitsar da su gaba ɗaya. Aiko da banda shari na shaiɗan, ai da daga nan Bani Isra'ila shikenan, duk abin da Musa ya ce masa alaihi salam sai su bi. Amma bari ku ji gaba me ya faɗu. Banda wannan, cikin abin da aka goranta masu, Allah ya ce wa wa'adnakum janibat turil ayman. Anan aka ce muka yi muku alƙawari na wato ainihin a gefen daman dutsen nan na Turin Sina, ma'ana wurin da Allah ya alƙawari Musa alaihi salam ya zo, za a bashi Attaura, za a bashi manzanci, ya tafi da jama'a shi yadda zai shiryar da su, ya ɗora su kan hanya ta daidai. A nan kaga sai aka ce su kamar gaba ɗaya aka yi musu alƙawarin su zo. Akwai inda aka nuna a'a, shi Musa aka yi alƙawari ya je don ya karɓi wannan, kamar yadda muka karanta a can baya, ko? Shi ma ni'ima ce ya zama a cikin ku a fitar da manzo, wato wanda zai kira ku zuwa ga hanyar daidai, domin barin mutane ba mai masu wa'azi ai halaka ne. Ni'ima ce ya zama kuna da mai nuna maku hanyar Allah, hanyar aljanna, to ba babban ni'ima ba ce? To ita ma aka goranta masu.
Sannan ni'ima ta gaba da aka goranta musu, wa nazzalna alaikumul manna wassalwa. Sannan muka saukar maku da ainihin abin da ake cewa man, ita ce darɓa, abu ne mai zaƙi. Ɗan adam yana buƙatar zaƙi, yana buƙatar nama. Waɗannan abubuwa su suke gina jiki ko? Kowane da amfanin shi, ku je ku tambayi masu karanta harkar abinci da zai gina jikin ɗan adam. Yana buƙatar zaƙi, yana ko buƙatar nama. Balle nama irin na tsuntsaye, ba irin naman sa da za a ce in ka ci zai sa maka cholesterol zai waye, a'a. Salwa, an ce wasu tsuntsaye ne masu daɗin nama. To aka yi masu baiwan wannan, sauka suke kawai. Ga suna a wani wurin aka ce gasassu za a zo masu da su. A zo masu da shi kaɓaki ga shi nan kawai, ba ruwansu da he sun noma, he sun shuka, su ci nama su sha zaƙi. Haka fa a wannan wani lokacin abin da aka yi masu, wanda ya kamata duk abin da Annabi Musa ya zo masu da shi su ce sam'an wa ɗa'atan. To amma bari mu ji abin da ake kira butulci. Eh, ni'imar Allah kai mata tawaye. Allah ya ce kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan da muka azurta ku da shi, ababa na halal kenan. Duk abin da yake halal, a wato ka ci shi. A nan wurin za ku ga iɗlaƙin abinci ake yi, sai abin da nassi ya zo ya ce ka a ci ko? Amma dai ɗayyibat ne, ababa na halal, nassi bai zo ya ce haramun ba, ku ci. Yasa dangogin abinci suka bambanta a ban ƙasa. Abincin nan ƙasar ba shine na can ƙasar ba, abincin can ba shine na can ba, amma duka in ba nassi ya zo ya haramta ba, shikenan sai a ci. Kun gane da kyau. Shine kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan ababen da muka azurta ku da shi, wato ainihin a matsayin ni'ima wacce take ta halal kenan. Wala taɗagau fihi, kada ku ƙetare iyaka. Ƙetare iyaka malamai suka ce kala kamar uku ne ko huɗu ma. Ƙetare iyaka wajen abin da aka ce ka yi. Akwai ƙetare iyaka abin da ya shafi wato ainihin abu ne halal ne, to sai ka je kai almubazzaranci. Abinci ne naka ne da azumin nan, tufa ce taka ce, kuɗinka ne, sai ka ce za ka kashe sai da ka ga dama a ciki, kai ta almubazzaranci, to yana cikin ɗuguyan. Ko kuma a'a, haram, ka tsaya ga halal da aka ce, sai ka tsallaka ka tafi ka ci haramun, shi ma yana cikin ɗuguyan. Haka nan tabziri game da muka faɗi, to sai kuma hana haƙƙin mai haƙƙi cikin wannan halal naka. Dukiyarka ce, taka ce, miliyan 100, yau zamanin biliyan, biliyan 100 kana da su, amma aikan ka tara su akwai wasu da suka taimaka wajen tara. Ko al'amiluna kenan, masu taya ka aiki, masu maka hidima, akwai haƙƙin su. To shi ma ɗuguyan ne su taimaka maka wajen tara dukiya, ka hana su haƙƙin su. Yau yadda ake kenan, ka ɗau ma'aikata lokacin biyan su haƙƙin su ka ƙi ba su, ko kai masu rinto dan baya da suka iya, ba za su kai ƙarar ka ba, kafi ƙarfin su. To yana cikin wannan ɗuguyan ɗin. Sannan ko kuma a'a, saƙo, ya zama kayanka ne sai ka tafi kai ta aikin saƙo da shi. An ma magana ka ce kayan wane? Kamar yadda kwanan nan muka je wani ‘ya'yan shi ma birthday a ko can wata unguwa ce, birthday kawai ya kashe masu ko nawa? Biliyan 1 ko biliyan ne ake cewa? Birthday fa, wai tuna da ranar haihuwar ‘ya'yan. Yake mawaƙi kawai aka ce ko nawa aka bashi ne, ya raina, ya ma ce wai ya ce a tura ma matar shi, shi zai zo ba don wannan miliyan 1n ba. Saboda shi ya fi ƙarfin miliyan 1. Haka aka yi wannan almubazzarancin a garin nan na Kano. ‘Yan uwa, ga mutane na fama da yunwa, kila maƙwabtansa ma da ‘yan uwansa, amma ya je kashe biliyan 1 akan abin da asalinsa koyi ne da Kiristoci. Domin bikin tunawa da ranar haihuwarka, ka shekara kaza ka, wannan duk Kiristanci ne, ba Musulunci ba ne. Dan da gaskiya ne da Annabi ya yi, da sahabbai sun yi. To wannan yana cikin almubazzaranci da aka ce wala taɗagau fihi, kar ku yi almubazzaranci. Dukiyarka ce ka ce taka ce, ka je kai ta saƙo da ita, duk yana cikin abin da ake kira wato ainihin almubazzaranci. Ana ganewa da kyau. To kaga An nuna masu Bani Isra'ila ga ni'ima da aka yi maku, ga abinci, ga abin sha, ga manzo an aiko maku a cikinku, ga maƙiyanku can da ya ta'azabtar da ku an halaka shi a gabanku. Kaga ni'ima ce ko? To saboda haka yanzu to kada ku shishigi kan wannan ni'ima kuma ku je ku ƙetare ku yi abin da ba daidai ba. Idan kuka yi, fa yahilla alaikum ghadabi, wato sai fushina ya auka maku, sai ya zama cewa kun auka cikin fushina. To fushin kuwa na Allah ai abin da ke biwa ba uqubarsa ce. In Allah ya fushi da kai uquba ce, in Allah ya so ka yarda da kai zai maka rahamarsa, za ka shiga cikin ni'imarsa. To ƙarara Allah ya gaya masa in suka yi to fushin Allah zai sauka masu. Wa man yahlil alaihi ghadabi, duk wanda fushina ko ya saukan masa, Allah ya ce faqad hawa, da ma'ana faqad halaka kenan, Allah ya riga ya halaka. To yaushe yasa Bani Isra'ila suka shiga cikin abin da suka shiga? Saboda me? Allah ya masu ni'ima, suka yi butulci, suka ƙi jin abin da aka gaya masu. Allah ya ce wa inni lagaffarun liman taba. Amma duk abin da mai laifi fa zai laifi, duk ko irin laifin, kowane iri ne laifin. Kun san laifi iri iri ne ko? Akwai laifin shirka, akwai kafirci, akwai munafunci, akwai kuma saƙo, fasikanci kenan. To duk waɗannan nau'o'in laifuka da ake ma Allah, duk wanda ya yi su, Allah lagaffaru da sigar mubalaga, mai yawan gafara ne ga wanda, wato liman taba, ga wanda ya tuba. Duk mai shirka da laifinsa da komai, in ya ce Allah na tuba na bari, na shikenan Allah zai gafarta. Dai yanzu yan kidnapping ɗin nan da za su samu kan a cafke su, su tuba, su ta istighfari, suna nan ta mashi'atillah. Allah ya so sai gafarta musu, ai masu hukuba gurgurda abin da suka yi, ko ba haka ba ne? To amma idan suka ƙi har fa suka zo yadda za a damƙe su kamar da aka damƙe Fir'auna, to wannan kuma za su gamu da fushin Allah, shi ne shiga wuta dindindin. Allah ka tsare mu. Amma ga ababen da za mu kula da su, tuba yana samuwa, yana karɓuwa ne ga wa? Man amana ko wa amana, ga wanda ya imani, wa amila salihan, ya aiki na ƙwarai, sun mahatada, sannan ya nemi hanyar shiriya. Ibn Kasir ya tafassara ihtada ɗin nan, ya ce ai istaqama ala sunna wal jama'a, shine sun matada, ya imani, ya aiki na ƙwarai, sun matada. Kun ga waɗancan daban, wannan daban kenan. Yana da imani kuma yana aiki na ƙwarai, sun matada, sannan kuma yana kan sunna, yana tare da ƴan uwa wanda suke Ahlus sunna wal jama'a. A wata fassara aka ce lazimal islam hatta yamut, shine sun mahatada, ya shiryu, ya tsaya kan shiriyar har mutuwa ta zo mashi. Shine wa abudu rabbaka hatta yatiyakal yaqin, kai ta bauta ma Ubangijinka har yaqini ya zo maka. Ba wai kai ta bautawa kamar yayi ba irin na matasa yanzu, ana gaba gaba ana ta abin nama da can gaba kuma ya gana nema a watsar. Duniya ta buɗo, an shiga daula, an shiga inda aka shiga, sai kuma kaga an tattara musulunci an watsar. To ba irin wannan ba, ana so ne ya zama kana nan akan ka lizimci musulunci har mutuwa. Kamar yadda Allah ya ce, wato ainihin ka bauta mashi, wa abudu rabbaka hatta yatiyaka yaqin, ke ta bauta ma Ubangijinka har sai yaqini ya zo. Yaqini shine me? Shine mutuwa ko? Shine a wata Allah ke cewa sun makana, wato sun makana minal lazina amanu wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bil marhama. Su ne wato wanda ya kasance sun yi imani, sannan sun ma junansu wasiya da haƙuri, kuma sun yi wasiya da rahama ma junansu kenan. To kaga waɗannan ayoyi duka an nuna ma Bani Isra'ila ne ni'imar can da aka yi maku, an san an maku, to kuma ku san an maku. Wato ana so a gaya mana duk ni'ima, ƴan uwa, ana so ka tsaya akan wannan ni'imar, kai ma Allah godiya, sai Allah ya ƙara ma. Shine masu fitar da fa'idojin ayoyi suka ce wannan ayoyi a cikinsu akwai tabbatar da manzancin manzo sallallahu alaihi wasallam. Domin wannan kisa da muke ta ji ta can baya, Fir'auna da Musa alaihi salam, da nan kuma yanzu da za a shiga magana Bani Isra'il, wannan ba yanda za ka kasanta in ba ta hanyar manzo ba. Kaga wannan yana nuna manzo wahayi ne aka yi masa, aka sanar da shi duk labarin abin da ya faru zamanin Musa da Fir'auna da kuma yanzu Bani Isra'ila. Sannan annabawa kullum wato ainihin ba sa ɗaukan ainihin ba sa aikata wani abu wanda ya shafi al'ummarsu har sai an masu wahayi. Aga Annabi Musa alaihi salam yana nan tare da Fir'auna, yana ta fama, ana ta fama, ana mai, to har sai da wahayi ya zo aka ce ya fita, ya fita ya bar Masar, ya ja al'ummarsa da daddare, sannan ya fita. Haka nan manzo, in kuka tuna isarsa, bai ban Makka ba shekara 13, ana ta fama, ana ta shan uquba, har ya sa wasu su fita su ta yi Habasha, amma shi bai fita ba har sai da umarni ya zo masa na hijira, sannan ya fita. Haka nan manzanni suke duka. Annabi Lutu haka, bai ban mutanensa ba duk da tsiya ta wanda suka yi na luwaɗi da kafirci, har sai da aka ce ya fita ya bar wannan alƙaryar tashi, abin da zai biyo masu baya kuma zai biyo masu. To haka annabawa suke, manzanni ba sa jefa al'ummarsu cikin wani abu wanda bai dace ba sai sun sami umarni daga Ubangiji, wahayi kenan. To sannan sai su yi abin da Allah ya ce su yi, kuma sannan sai su ga daidai. To haka ya kamata a matsayin al'umma yau masu koyi da manzanni. Shugaba ba wanda za ka yi koyi in kana son shugabancin ka yi kyau, jagorancin ka yi kyau, illa ka koma ka karanta tarihin manzanni da tarihin manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya annabi da al'ummarsa, ya jefa su cikin damuwa, ya jefa su cikin rashin jin daɗi, ƙoƙari ya tsamar da su. Ku duba Makka da aka zauna, ya rasa yadda zai, wanda duk suka musulunta ana masu hukuba, cewa su hijira su tafi Habasha, hijira ta farko, ta biyu, haka duk dan ya ba su mafita. Haka nan da ya dawo Madina, ku duba shi ma in ka karanta tarihi. To haka ya kamata shugabanninmu su karanta tarihi na manzanni, musamman sallallahu alaihi wasallam, za su sami abin da za su koya da tafi da al'umma don su samu su kuɓuta. Don ba haka ba, wallahi nauyin al'umma yana nan kansu, kuma sai an tambaye su. Haka nan a cikin abin da muka karanta za mu ji cewa wato idan zuciya ta cika da imani, sannan ta yadda da alƙawarin Allah da ya mata, to da kuma taimako, to za ka ga wannan mai zuciya bai jin tsoron kowa. Yasa Annabi Musa daga shi sai Haruna suka tinkari Fir'auna duk da tsiyar shi da taurin kansa, har aka taho. Haka kuma lokacin da Annabi Musa ya wato ya ja tawaga ta Bani Isra'ila za a fita daga Masar a yi hijira a tafi, gaban su ruwa ne. A wannan lokaci imani ne ke cike cikin zuciyar Annabi Musa a wannan lokacin, saboda haka bai jin tsoron komai, duk da yawan rundunar Fir'auna da ya gayyato da ruwan da ke gaban shi, ba abin da yake jin tsoro, ba wanda yake jin tsoro sai Allah. Bai firgita ba, bai tsorata ba. Lokacin da al'ummar suka ce ya za a yi, ce aka ku ji tsoro, Allah na tare da mu. To haka ya kamata yan uwa kullum ka zama cewa imanin ka da Allah, ka yadda cewa shi zai maka komai kuma shi zai taimake ka daga maƙiyinka bisa da maƙiyin ya matsa ma. Sannan mun sami cewa daga sunnoni na Allah subhanahu wata'ala game da bayansa muminai shine kullum ya zama ya tseratar da su daga halin da suke ciki, kuma ya halaka wanda suke masu huƙuba a kan idansu. Wannan ta faru ga Annabi Nuhu, mun gani Allah ya tsamatar da shi a cikin kwale-kwale da wanda suka yi imani, aka halaka duk duniyar gaba ɗaya. Ba haka aka yi ba? Haka aka yi ma Annabi Lutu, aka tsamatar da shi da wanda suka yi imani, aka halaka mutanen. Annabi Saleh, Annabi Hudu, haka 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 manzo haka aka tsame shi daga Makka inda ake ta azabtar da shi, ya dawo Madina. Sannan gumaguman kafiran da suke cutar da shi aka tattaro su, aka kawo su Badar, aka gama da su. Haka Allah ke yi. Kaga wannan ana yi ne dan a faranta ma muminai wanda suka bi Allah, a faranta masu rai, sai a halaka maƙiyansu akan idansu. Eh, yau abin da muke buƙata gyara imanin mu tsakaninmu da Allah da alaƙar mu tsakankanin mu, ba cuta ba cutarwa, da bin manzo sau da ƙafa. Wallahi taimakon Allah yana nan har yau har gobe. In muka koma muka gyara imanin mu, muka gyara alaƙar mu da Allah, alaƙar mu da manzo, tsakankanin mu ba cutar da juna, Wallahi duk abin da ake ɗin nan yau na cutar da musulunci da musulmi, Allah zai taimake mu ya kawo mana ɗauki. Amma daga sanda aka saki Allah, aka saki manzo, aka saki Ƙur'ani, sannan tsakankanin bayi ana ta cutar da juna, to Allah zai bar al'umma in sun manta da Allah, sai Allah ya ƙyale su cikin halin da suke ciki. Allah ya sa wannan kisa ta zama mana darasi.
Amin.
Har wa yau, ‘yan uwa, shugaba azzalimi wato yakan kasance fitina a karan kanshi, shi karan kanshi in dai shugaba ne azzalimi, kuma ya zama fitina ga jama'arsa. Ku dubi Fir'auna. Fir'auna tun da ya ɗaura ɗamara da cewa wai za a kauda tsarin mulkin shi, bai yadda ba sai ya magani. Ku duba in kun karanci tarihi, akwai sanda ya huta? Bai huta ba, kullum cikin damuwa yake. Matarsa aka sami matar shi aka ƙaƙaba masa mai imani, ya rasa kuma yadda zai da ita. Aka yi duk abin da aka yi a kan idon shi na wanda zai zama ƙarshen shi, ya huta? To wallahi har yau har gobe azzaluman shugabanni haka suke. Kar ku yi tsammanin wai a huce suke. Kullum idon su buɗe yake, ba su iya bacci da rana, ba su yi da daddare. Tsoro suke yi, me zai zo, me zai zo yanzu, kada fa, kada fa, kada ka, kullum cikin wannan suke, saboda tsoro, saboda zalunci da ake yi. Shugaba in yayi adalci sai ta baccin shi, da shugabancin ba shi ba ne gaban shi, dama ɗora shi aka ba shi ke so ba. Ku je ku karanta tarihin Umar ku ji, zuwa zai gindin bishiya ya kwance shi ta bacci. Ko me yasa shi baccin? Saboda mai adalci, adalci bai taɓa haƙƙin kowa ba, kuma ba shi ya ce ba, zaɓar shi aka yi aka ɗora shi, ba shi ya nema ba. To da za a ɗauki wannan, amma duk shugaban da ya ɗau rikici na zalunci, wallahi ba zai huta ba a karan kan shi, sannan jama'arsa kuma su ma ba zai bari su huta ba. Haka Fir'auna ya ta fama. Saboda haka kuma zai zama babu alkhairi tare da shi. Shi yasa kullum ka guji zalunci a gidanka, a wurin kamfaninka, wanda suke ƙarƙashinka. Kullum kar ka yadda kalmar zalunci ta gitta. Wanda in ta gitta, ka ga yadda ake ma azzalumai, ƙarshe ba zai kyau ba a duniya, balle kuma gobe kiyama. Haka nan har wa ‘yan uwa, godiya game da ni'ima da Allah ke mabawa, to Allah na dawwamar da ni'ima. Sannan rashin godiya ga ni'ima yana kawo gushewar ni'imar. Wannan za mu fara ji yanzu akan Bani Isra'ila. Mun ɗan fara ƙyanƙyasa tarihin su yanzu, yadda suke, ni'imar da Allah ya musu ba su gode ba. Shi yasa za mu ji kuma ƙarshe su ma irin abin da zai same su. Wannan har yau har gobe haka yake. In Allah ya maka ni'ima ka gode, to Allah sai ya ƙara maka. In kai butulci, kai nuna baka gode ba, to Allah zai gusa da ni'ima, kana ji kana gani. Ko la in shakartum la azidannakum, ko wala in kafartum inna azabi lashadid. Allah ka sa mu gane. Sannan Allah mai yawan gafara ne. Duk girman laifinka ɗan uwa, in ka ji wa'azi, wallahi ka tuba. Duk laifinka, laifin da ai ba laifin da ya wuce shirka ko haɗa Allah da wani da kafirci. To kafiri yau ya zo ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, shikenan, Allah mai karɓan gafara ne. To balle laifuka duk a tuba a bari, tuban Allah ke so saboda rahamarsa ta yalwaci azabarsa. Sannan tsagewar teku, ko mu ce wannan kogi da ya faru ainihin gaban Musa alaihi salam da Bani Isra'ila, wato aka samar da hanya ƙwanƙwasassa dandaƙaƙƙa, Bani Isra'ila suka bi suka tsallake, shi kuma Fir'auna da rundunar shi aka halaka su. Wannan yana nuna mana tsantsar ƙudura ta Ubangiji, tsantsar iko na Ubangiji, yadda Allah ke nuna ikon shi da ƙudurar shi da ikon shi da buwayarsa. Nan take ruwa a ce a dake shi kawai da sanda ya daddare ya bushe. In ba Allah ba wa zai wannan? Ko kai da kake jin labarin yanzu, ba a yi abin a kan idonka ba, in kana da imani za ka san Allah shine Allah. To balle Bani Isra'ila kan idonsu aka yi. Sannan zai sa ka ka san sifofi na Allah na iliminsa, yana gani, yana sane da halin da Musa yake ciki da Bani Isra'il. Sannan kuma rahamarsa da take da yalwa ta baibaye Musa alaihi salam da Bani Isra'ila, Lokacin da aka ritsa su, ba abin da ke gabansu sai halaka. In baya suka yo halaka, in gaba halaka, amma rahamar Allah ta baibaye su, aka fitar da su. Da kuma hikima ta Ubangiji yadda ya nuna ba tare da wani ya ji rauni ba ko kaɗan, suka wuce lami lafiya. Shi kuma Fir'auna mutanen suka halaka gaba ɗaya, ba wanda ya tsira. Wannan ba ƙaramin wa'azi ba ne har duniya ta tashi. In kana karanta Ƙur'ani ka zo wurin, za ka san Allah shine Allah. Ba wanda zai wannan in ba Allah ba. A ce ruwa ko a ce maka cikin masallacin nan ne, yanda za ka nitse a busar da shi a bi a wuce, balle Bahar Maliya. Ya jama'a, ya kamata mu riƙa hararo Ƙur'ani muna karanta shi. Har wa yau Yahudawa na wannan zamanin ya kamata da za su dawo su tuna, su gane kira irin na musulunci, su ga abin da aka yi ma iyayensu can, kakanninsu, nema da aka yi masu, aka tsallakar da su. Da Allah ya so tun lokacin, kamar yadda aka yi ma mutanen Annabi Nuhu, su ma ba shi kenan ba, ya tafi da su a huta. Su ma ɗin ai su ma kangararrin ne, amma Allah ya tsallakar da su saboda rahamarsa. Ya kamata Yahuda na yanzu su zo su ji irin wannan ayoyin, su yi wa'aztu, sannan su musulunta, su bar Yahudancin da suke, wanda suke ganin kamar shine addini na daidai, bayan Annabi Musa bai zo da Yahudanci ba. Ƙarshe mun fahimci siffar Allah daga cikin siffofinsa fushi. Allah yana fushi, yana fushi kamar yadda yake so yake ƙi. Allah yana fushi, fushin da ya dace da zatinsa da ƙudurarsa da ikonsa, ba irin fushinka ko irin fushina ba. Amma Allah yana fushi, siffarsa ce, kamar yadda muka ji a wannan ayoyi aka gaya mana ko, wa man yahlil alaihi ghadabi ko faqad hawa. Waɗannan ayoyi duka ba ƙaramin wa'azi ba ne. Bari mu shiga mu ji me ya faru kan su Bani Isra'il. Na'am.
وما أعجلك عن قومك يا موسى؟
Na'am.
قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى.
Na'am.
قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا. قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا؟ أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟ قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري. فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي. أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفعا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa? To, me ya wato wani nuna ma aka saura minti 5. Wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa? Me yasa ka gaggawa, ko me yasa ka gaggawa ga barin mutanenka a baya ya Musa? Qala hum ula'i ala athari. A su suna nan a bayana, wato suna nan suna bi na a baya, ko kuma suna bin sawuna. Wa ajiltu ilaika rabbi litarda. Na yo gaugawa ne zuwa gare ka ya Ubangiji na, domin in sami yardarka, litarda, don ka yarda da ni. Qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika.
Sai Allah ya ce wa Musa, haƙiƙa mun fitini mutanenka a bayanka. Me ma'ana mun fitina? Wato mun wato bar mutanenka, wato ainihin mun fitine su, ma'ana mun sun kauce daga hanyarka. Shine fatanna qaumaka min ba'dika. Waye ne? Wato wa adallahum Samiri. Samiri ya batar da su daga hanyar da ka bar su. Faraja Musa ila qaumihi ghadabana asifa. Dandanan Musa alaihi salam ya dawo zuwa ga mutanensa yana mai fushi da baƙin ciki. Ala ya ce, ya qaumi, alam ya'idukum rabbukum wa'adan hasana? Shin Ubangijinku bai maku kyakkyawan alkawari ba? Afadala alaikumul ahdu am aradtum an yahilla alaikum ghadabun min rabbikum? Lokaci ne ya muku tsawo kuka kasa haƙuri, alƙawarin da aka yi ne kuka ga yayi tsawo, ko kuma a'a kuna nufin wato fushin Ubangijinku ya sake ya wato ainihin ya auka maku? Kuna ganewa? Wa fa akhlaftum mau'idi, saboda haka kuka saba alƙawari na. Qalu ma akhlafna mau'idaka bi malkina, mu ba mu saba alƙawarinka bisa wa zaɓin mu ba, walakinna hummilna awzaran min zinatil qaumi, sai dai kawai abin da ya faru shine wato an ɗora mana wasu kayayyaki ne na adon mutanen wato ƙibɗawa, waɗanda lokacin da za mu fito muka a'aro muka ɗauko, to shine aka ɗora mana. Faƙazafnaha, saboda haka muka jefa su cikin wuta. Fakazalika alƙas Samiri, haka shi ma Samiri sai ya zo ya jefa nashi cikin wutan, sannan ya abin da ya kamar yadda za mu ji a tafsiri. Saboda haka fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwar, daga nan ya fitan masu da wani ɗan maraƙi mai jiki, lahu khuwar, yana da sauti yana kuka. Wa qalu hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasi. Sai suka ce ai wannan shine abin bautan naku, Allah naku, kuma shine Allah Musa, fanasiya, ya manta shi. Ai gashi wannan ɗan maraƙin shine Allah, shine abin bauta. Allah ya ce afala yarawna alla yarji'u ilaihim qawlan wala yamliku lahum darran wala nafa'a. Afala yarawna, shin ba sa gani ne? Allah yarji'u ilaihim qawlan, baya mayan masu da zance, baya yin magana, ba sa gani ne? Dan maraki ne ai. Wala yamliku lahum darran, ko bai mallaki wani cuta ba, inda za su ki masu abin da suke ba abin da zai masu, wala naf'an, ko ba wani amfani da zai amfanar da su. Ɗan maraƙi ne, ɗan maraƙin ma ba mai rai ba. To ila nan za mu ji karatun yana buƙatar sharhi ko? To muka ɗan fara kaɗan cewa Annabi Musa a ƙisar yadda take kamar yadda ta zo cikin Araf ko? Eh, inda aka ce lamma sara Musa alaihi salam bi bani Isra'ila ba da halaki Fir'auna. Lokacin da aka halaka Fir'auna, Nabi Musa ya taho da bani Isra'ila. Allah ya ce wajawazna bi bani Isra'ila al-bahara, muka tseratar ko muka tsallakar. To an ce lokacin ya ƙare. To Allah ya ba mu rai da lafiya ya kai mu gobe, sai mu zo mu ɗora waɗannan ayoyi insha Allahu mu je ƙissar. Yanzu dai mu tsaya kan cewa Annabi Musa alaihi salam ya tsallako da bani Isra'ila. A iya tunaninka da nawa kamar shi kenan, yanzu bani Isra'ila sun huta da bauta da suke wurin Fir'auna, yanzu kuma za su je a rayuwa ta musulunci, ta addini, ta biya ga manzonsu Musa. To amma shine aka fara mana da wajawazna bi bani Isra'ila ko albahara fa atau ala qaumin. Za mu ji suna zuwa ga ana tsallakar da su, suka ga wasu masu bautar gumaka. Kawai maimakon gafa Musa annabi ne gabansu, shi za su saurara me zai ba su umarni, sai suka fara neman a sa masu abin bauta. Allah ka tsare mu da halaka yan uwa. Kullum kai ta ma Allah godiya da yau ka shirye. Kar kai mamakin wanda suka ɓata, kai kai mamakin ya ka shiryu. Wannan daga Allah ne. Allah ne ke son ka da rahama, ke sa yau ka musulmi, kana can wani ƙedari, wani mai kila cin abin nan kwari, Da su ƙaguwa da su tsutsa ko? Amma sai Allah ya ka mai cin rago, mai cin shanu da sauransu. Allah mun gode ma. Allah ka ƙara inganta imanin mu. Ya muqallibal qulubi sabbit qulubina ala da'atik, sabbit qulubina ala dinika. Ya wanda kake jujjuya zukata, ka tabbatar da zukatanmu akan imaninka, ka tabbatar da mu kan addininka. Duk wata guguwa da za ta taho, Allah ka tsare mu. Allah ka ban mu naka, ka ban mu na manzanka, ka ban mu akan Qur'aninka. Allah ka ba mu kansa. Masu neman addu'a gida da waje, ‘ya'yan uwa, muna addu'a Allah ya biya buƙatu. Akwai littafi ko? To akwai Zaharaddi za a yi ma ‘yar uwarsa CS abin nan wajen haihuwa, ana neman addu'a Allah ya sauke ta lafiya. Allah ya sauke ta lafiya. Eh, akwai ɗan uwa shi ma da aka yi kidnapping ɗin babarsa daren jiya, ina neman addu'a Allah ya fishe ta. Da dukkan ƴan uwa da ake masu wannan bala'i, Allah ya yi, Allah ya tsare al'umma. Allah, waɗannan masu shiryuwa ne, Allah ka shiryar da su, ba masu shirya ba ne, Allah ka yi mana maganin su. Akwai littafi da ƴan uwa suka ce a sanar, wanda karatunmu da muke na Lahadi Lahadi aka sanar cewa wai littafi da aka so a buga, aka yi ta fama za a yi ta wasu, aka ce an lissafin za a buga shi kan 1,500 kowane kwafi. Wannan littafin wasu ka ba da kuɗinsu da nufin in ya fito za a ba su. To Malam Ahmad shi ne ka, ha? Eh, 5,500. Malam Ahmad shi ya ta wannan ƙoƙari ya zama kamar monita na tattaro wannan kuɗi da aka tara, aka tara da wasu kuma can masallacin santa aka samu aka buga. To littafi ya fito gashi an buga, alhamdulillahi. Abin da ya ce a sanar, wanda suka san sun ba shi kuɗin su, to su same shi gobe kafin lokacin karatu domin karɓar littafin. Akwai wanda kuma suka ba da sadaka a matsayin waƙafi, a ƙila ko a sayar kuɗin a sake juya a sake bugawa, ko kuma a ba 'yan uwa ɗalibai masu son karatu ba su iya saye. Suna nan dai kwafi 620 aka iya bugawa, ba a iya buga 1,000 ba. Saboda haka wannan shine ya ce a sanar 'yan uwa ɗaliban ilimi da kuma wanda ɗin suke kila suna so za su mallaka, duk dai sai su sami shi Malam Ahmad. Eh, Allah ya kare mu da ilimi, ilimi mai amfani. Allah ka yi mana jagora. Allah ka taimaki wannan addini namu da dukkan al'umma na duniya musulmi, Allah ka taimake su. Allah ka taimaki musulunci da musulmi. Inda duk ake ma musulunci zagon ƙasa a duniyar nan, Allah ka yi mana maganin masu yin. Allah ka yi mana maganin su. Allah ka ɗaukaka addinin ka. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Wannan gari namu Allah ka ƙara masa albarka, ƙara masa zaman lafiya. Shugabanninmu Allah ka haɗa kansu akan gaskiya, Allah ka ba su jagoranci na gaskiya, ka ba su mashawarta na gaskiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.